Labarina Season 7 Episode 6. Lallai akwai cakwakiya wacce bata taɓa faruwa ba. Domin kuwa a yanzu za ku ga yadda Lukman ya koma wajen Ummi domin su ci gaba da soyayya. Haka zalika an riga ma an ɗaura auren nashi tare da Ummi kamar yadda mahaifinsa ya faɗa masa. Ga dai cikakken bidiyon.
Tsarin Allah ne, ba mai iya kauda shi.
Yaya Lukman, baka saba shigowa ɗaki ba sallama ba.
Da gaske ne, Ummi?
Me da gaske?
Har yanzu kina so na?
So kenan.
An ɗaura aure na fa kace, baba.
Yau kai magidanci ne, Lukman. Matarka na can gidan.
Haka zalika jarumi Presdo ya siyo alewa da goro domin kuwa ya ce a yau za a ɗaura auren shi tare da Sumayya. Inda babban abokin shi ma yake cewa ga wakilin ango ga na amarya, yau za a ɗaura aure. Shi ma dai ga dai cikakken bidiyon.
Bismillah, ku shigo.
Ka gani ko?
Shugaba, da alama fa an ɗaura auren nan fa, tun daga wakilin ango ga na amarya kuma suna ban kwana. Kai, oh my God, an shafa ba mu wallahi.
Haka zalika Lukman kafin a ɗaura auren shi da Ummi ya je ya haɗu da Sumayya, inda Sumayya ta ce ko za su shawarci iyayensa a dawo da maganar aurensu. Su ma dai ga dai cikakken bidiyon.
Mu ba su haƙuri a dawo da maganan aurenmu da kai.
Sumayya, da Allah kada ki fama min ciwon da ya warke a cikin zuciyata.
Turƙa shi bayan faruwar waɗannan abubuwa kuma a yanzu ma za ku ga yadda Ummi ta fashe da kukan baƙin ciki saboda ta ji an ɗaura aurenta tare da Lukman ba tare da an nemi shawararta ba, inda mahaifiyarta take ce mata komai rabo ne. Dai ga dai cikakken bidiyon.
Kina dariya amma ga hawaye a idonki.
Hawaye kuma, Umma?
Kin ji abin da muka faɗa ko? Shi rabo duk inda Allah ya tura shi, a nan yake zuwa.
Bayan faruwar wannan abun kuma jarumi Presdo ya je gida, iyayensa sun kore shi, sun ce ba za a taɓa aura mai Sumayya a wannan lokacin ba. Presdo dai ya sa wasu matasa su biyu sun sato Sumayya. Ga dai cikakken bidiyon domin ku ga yadda aka sace ta.
Ummi.
Sumayya, wai cewa suke yi ƙwaƙwalwata ce take son ki ba zuciyata ba. Sumayya, ce min suke yi mahaukaci da ni ban da hankali.
Haka zalika wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin al'umma da dama, domin kuwa a cikin shirin Labarina lallai akwai cakwakiya wacce bata taɓa faruwa ba. A cikin season 7 episode 6 ɗin nan an yi cakwakiya mai matuƙar ƙayatarwa da kuma bawa mutane mamaki. A gidan su Raba Gardama mahaifansa sun ce ba zai taɓa auren Sumayya ba, domin kuwa mahaifiyar shi ta ce masa ana auren mace don asalinta, Sumayya ba ta da wani ƙwaƙƙwaran asali. Ana auren mace don dukiyarta, su Sumayya ba su da dukiya. Ana auren mace don kyanta da kuɗinta, su Sumayya ba su da komai. Shi ma dai ga dai cikakken bidiyon.
Ai Annabi ya ce ana auren mace don asalinta. Ina asalin yake? Ya ce ana auren mace don kyanta. Ina kyan yake? Ya ce ana auren mace don kuɗinta. Ina arzikin?
Ke kilishi. Wallahi zan sassaɓa miki idan da ki rena shi kafin ya zama sarki, yanzu za mu iya haɗa hannu mu hukunta ki a cikin gidan nan.
To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba ko mun cika ku da surutu. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke ɗauke da shi duk dai akan cakwakiyar da take faruwa a cikin shirin Labarina. Ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗora su. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Domin samun shirin Labarina a kowace ranar Juma'a sai ku danna mana subscribe da ƙararrawa. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai ɗimbin albarka.